بسم الله الرحمن الرحيم.
وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da haɗuwa da ku yan uwa masu sauraro da kallo a cikin sharhin littafin Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, wato Shatibiya kenan, littafi da ke karantar da mu kirawoyin Alqur'ani guda bakwai. A wannan shine zama na 36, zama kuma tashi baiti na 116. Malam rahimahullah ta'ala yake cewa: wa dunaka lidgham al-kabir wa qutbuhu أبو عمرو البصري فيه تحفلا، ففي كلمة عنه مناسككم وما سلككم وباقي الباب ليس معولا، وما كان من مثل في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا، كيعلم ما فيه هدى وطبع على قلوبهم والأفا وأمر تمثلا، إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المقتسي تنوينه أو مثقلا، كنت ترابا أنت تكره واسع أليم، وأيضا تم ميقات مثلة، وقد أظهروا في الكاف يحزنك كفره إذ تخفى قبلها لتجمل، وعندهم الوجهان في كل موضع تسمى لأجل الحق فيه معللا. Malam rahimahullah ta'ala a cikin wannan manzuma tashi yake cewa: wa dunaka lil kabir. Ya ce dunaka ma'anarsa karɓi, duna ma'ana khudh, yana cikin abin da ke cewa ismul fi'il, ma'anarsa a nan wurin fi'il amr, kamar uffi wanda ma'anarsa fi'il mudari wanda ke nuna ma'ana a tabajjar, wato ina damuwa da kunci akan abin da kake mini. Amma dunak ma'anarsa khudh, wato karɓi. Abin da malam ke nufi a nan shine kai dan uwa ɗalibin ilimi ka karɓi babban idghami. Babban idghami shine idghamul kabir. Wa qutbuhu Abu Amr, me shi ma'ana wanda Allah ya mallaka ma harka idghamul kabir shine Abu Amr. Da yake cewa idghami ne, idghami shine shigar da harafi ɗaurarre a cikin harafi wanda ba ɗaurarre ba domin su kasance harafi ɗaya mai shadda. Ya kasu kashi biyu, wato ƙaramin idghami da babban idghami. Amma idan aka zo kan mithlan, to yana iya kasuwa kashi uku, wato saghirun da kabirun da mutlaq. Saghir shine duk sanda aka samu haruffa guda biyu, ɗaya yana da sukuni, ɗaya kuma yana da wasali, to wannan in sun zan iri ɗaya za a ce mithlan saghir. Kamar ba'un da ba'un, harafin ba'un ɗin farko sakinun, na biyu mutaharrik, kama idhhab bi kitabi hadha. Idhhab bi, asalinsa idhhab bi. Tunda ba'un guda biyu sun haɗu, abin da ya kamata a yi shine a shigar da cikin ɗaya, sai a yi mana biyun shadda, sai zan idhhab bi kitabi. Haka ɗin da zalum, wa zannuni idh dhahaba. To wannan shi ake ce ma saghir, saboda harafin farko wato sakinun ne, na biyu kuma mutaharrik, sai a shigar da na farkon a cikin na biyu. Sai wanda ake ce masa wato mutlaq, shi ne ya kasance haruffan guda biyu irin su ɗaya, ko kuma suna kusa da juna, ko kuma suna ainihin wato zama jinsi ɗaya, amma na farkon mutaharrikun ne, ma'ana mai wasali ne, na biyu kuma sakin. Misali madadena, sababina da sauransu. Kaga yadda aka ce madadena, dalin guda biyu sun haɗu, amma da na farko wasali gare shi, na biyu kuma sukuni. Haka nan sababina, ba'un guda biyu sun haɗu, na farko wasali, na biyu kuma sukun. To haka irin su shaqaquna, ka kafin guda biyu sun haɗu, ta farko tana da wasali, ta biyu kuma tana da sukuni. To wannan hukuncin irin wannan shine al-izhar, ba idgham ba. Mithlan ne saboda harufa ne iri ɗaya, sannan na ɗaya mutaharriku ne, na biyu sakin. To hukuncin su shine a bayyana, kada a idgham. Amma da a ce na farkon nake da sukuni, na biyu mutaharrikun, ma'ana mai wasali, to hukuncin su hukuncin wurin idgham ga dukkanin wato A makaranta. To sai kabir, su ne haruffa su haɗu ko dai iri ɗaya, kawo ba'un da ba'un, ko kafin da kafin, ko mimun da mimun, ko lamun da lamun, irin ja'ala laka, ko ya kasance wato haruffan ba ainihin irin su ɗaya ba, amma suna da kusanci da juna a wurin mafita, girma da siffofi, kamar ƙafun da kafin, kama khalaqaka, khalaqakum atwara. To ko kuma ya kasance tajanusi ke ciki, ma'ana jinsin su ɗaya. To a taƙaice duk sanda suka samu, babban abin da ake son a gane shine ya kasance dukan su sulla gare su. Idan suna da sulla, to idan aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, aka yi idgham, ma'ana aka ɗaure ɗaya sannan aka shigar da shi cikin ɗaya, to shine ake cewa al-idghamul kabir. A kamar irin dai misali da na ambata, a misali ya alamu ma, kaga ga mimun ga mimun. To a nan wurin ba makawa sai an shigar da ɗaya a wannan. Idan suka haɗu, Abu Amr al-Basri zai shigar da harafi na farko a cikin harafi na biyu, sai a yi idgham wanda ake ce masa babba. Me yasa ake ce masa idghamul kabir? Saboda ƙarfin tasirinsa ta hanyar ɗaure harafi wato mutaharrikun ya koma sakinin, kuma a shigar da shi a cikin wani. Shi kuma wancan ake ce masa saghir ne saboda kasancewar wato na farkon dama sakinin ne, na biyun ne mutaharrik, sai aka yi idghamin sa a cikin sa, ya fi sauƙi, don haka babu wani dogon tasiri a cikin sosai. Shi kuma mutlaq saboda babu wani kaidi, shi ba wannan ba, shi ba wannan ba, haka sai a kira shi wato a mutlaq. Hukuncin biyun, hukuncin saghir idgham a wurin makaranta, hukuncin kabir idgham a kira Abu Amr. Amma fa riwayar Susi, wato Abu Shu'aibin Salih Ibn Ziyad as-Susi rahimahullahu ta'ala, shi kuma mutanasan shi ma ya danganta, yana zama saghir, yana zama kabir, shi ma din yakan kasance wato mutlaq. Amma ala ayi halin, abin da ake son ka gane a nan shine in dai misalani harufa iri biyu ko mutaqariban wanda suka kusa da juna, kamar qafan da kafan, ko lamun da ra'un, ko nunun da ra'un da sauransu, to idan idgamin irin su, idan hakan idan suka haɗu, idgamin irin su ana ce masa wato kabir. Yana iya zama mithlan, yana iya zama mutalanisan, yana iya zama wato mutaqariban, amma dai dukan su kabir ne saboda asalin kowannen su mutaharrikun ne, ma'ana mai wasali. Idghami har yanzu yana kasuwa kashi biyu. Abin da ya kasance kashi biyu shine akwai muttafaqun ala idghamihi ko kuma mukhtalafun fi. Muttafaqun ala idghamihi har ga Susi din karan kansa shine irin yadda ya gabata din, wato al-idghamu saghir. Mukhtalafun fihi shine idghamin Susi da kuma idghaman wasu makaranta waɗanda ba Susi din ba. Misali, a idghamin dal qad a cikin harufan da aka ambata, ko zala id a cikin harufan da aka ambata, na'am na'am id tamashi Zainabu sala dalluha samiya jamalin wasilan man tawassala. To wayannan kalolin idghaman suna cikin wanda ake ci musu mukhtalafun fiha, saboda wasu makaranta sun yi idgham, wasu kuma ba su yi ba. Kamar dai ba'un a wurin fa'un, wa man lam yatub fa ulaik, wa man lam yatub fa ulaik, kuma suka ta wa man lam yatuffa. To idan an shigar da ba'un a cikin fa'un, dama da ba'un da fa'un idan mun duba ai akwai taqarubi tsakanin su, kuma a ce tajanusi, saboda fa ba ma in ka kula suna tashi kusan wuri ɗaya, illa iyaka dai fa'un na da bambanci da su, ita sai an hada da wato haƙori. Don haka idan aka hada da, idan idghami ya faru a ainihin irin wannan yanayin, wato idgham ne na hurufin qarbat makharijuha, wanda wasu makaranta suna ainihin idghamin sa, wasu kuma wato ba sa yi. To za a ambaci haruffan da ake shigar da su a cikin wasu idan wato mun kai wurin da bayani. Me dalilin da ke kawo idghami ne? Me ke kawo idghami? Dalilan idghami abu uku ne: at-taqarub wa tamathul wa tajanus. At-tamathul shine kwatanceceniya, ma'ana kamanceceniya, ba'un da ba'un, mimun da mimun, kafin da kafin, ra'un da ra'un. To dai inda haka ta faru ana cewa tamathul ya faru, don haka idgham ba makawa sai ya faru. Taqarub kuma shine kusanta da juna, kamar da na ambata, irin haduwar lamun da ra'un, ko haduwar qafun da kafin, ko haduwar wato a fa'un da ba'un. Tajanusi ba Ya kasance haruffan jinsin su ɗaya, ma'ana makharijin su ɗaya, duk da kuwa sun bambanta a cikin wato ainihin siffofi. Kamar me? Kamar irin ba'un da mimun. Yu'azzim man yasha, yu'azzib ma, da ba da ma yan jinsi ɗaya ne. Idghamin irin su ana ce masa wato al-idgham murjanisain. Har yanzu a cikin dai wato wa'annan kalolin na ainihin abin da ya shafi wato kabir da kuma a saghir. Idan suna da wasu dukan su kabir, idan suna da ɗaya na farko sakinun, na biyu mutaharrikun, saghir. In na farko mutaharrikun ne, na biyu sakinun, mutlaq. Kamar yadda Malam Ibn da yake cewa: a hurrika al-harfani fi kullin faqul kullun kabir kullun kabirun fafhamanhu bil muthil. Ko harufan guda biyun su, wato ko wani sai zama mutaharrik, to idan idgamin ainihin su ya faru ga riwayar Susi an Abi Amr, to sai a kira kabir, wato ka fahimci wannan bil muthil da ainihin misalai. To shi ne malaka cewa wa qutubuhu, in aka ce qutubu mai abu kenan, ko a ce sahibu mai shi, ko a ce sayyidu ubangidan shi. Don haka mai wannan kala idgham shine Abu Amr. Malam ya ambaci Abu Amr, amma dai al-muharrar wal mudaqqaq alai wal muttafaq alai shine riwayar Susi, ita ce ke irin wannan bi khulfin ani Duri a ainihin wato a littafin Tafsir ko kuma su littafai. Fihi tahaffala Abu Amr shine kamar da ya gabata, Mazin ibn al-Ala ko Zaban ibn al-Ala, ko kuma a ce ana kiransa Fatal Ala ko Waladul Ala ko Ibn al-Ala ko kuma Abu Amr ko kuma Basarin ko kuma ramzan ha'un a cikin wato harufa. Duka wannan wato Abu Amr ne. Dan uwa ɗalibin ilimi, kada ka rikice, kada ka damu. In Allah so yadda, a kwana a tashi a sunayen Abu Amr za su tabbata cikin kwakwalwarka, yawa da laƙubban shi da kuma garin da ake dangana shi da shi, ita ce wato garin Basara, da kuma ramzinsa da Imam Shatibi ya bashi shine ramzin ha'un, da kuma ɗalibansa guda biyu su ne al-Imam Susi da kuma al-Imam Duri rahimahullah ta'ala jami'an. Fi tahaffala, a cikin wannan kalar idgamin ne Abu Amr wato ya tara kaya, ma'ana ya baje haja, ya yi bayanin sa daki daki, ya ruwaito shi. Nisa aka ce Abu Amr saboda shi ya shahara da shi, amma an ruwaito haka gaba Abu Amr ba, wato Ibn Haisin da kuma Al-A'mash dukan sun ruwaito irin wannan kalar idgamin, amma dai Abu Amr shi ya fi shahara da shi, musamman a ruwayar Susi, shi yasa aka dangana shi wato gare shi. Kira Abu Amr ta fi shahara bisa ga kira wa'ancan makarantar da na ambata, kirawoyinsu shadda ne, kada ka damu. Tunda kira Abu Amr ta shahara kuma ruwayar Susi ana Abi Amr ta shahara, to shi yasa za a kira wannan idgamin na Abu Amr kuma a ce da ruwayar Susi anhu. Shine malaki cewa fa fi kilmatin anhu manasikum wa ma salakum wa baqi babi laysa mu'awwala. Abu da ke nufi fa fi kilmatin anhu, idan harufa biyu suka haɗu a cikin kalma ɗaya, haruffa biyu iri ɗaya a cikin kalma ɗaya, ko ina ana idgham? A'a, ana idgham ne kawai a kalmomi biyu a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar manasikakum da kuma masalakakum, inda ake cewa fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, aw ashadda dhikra. To wannan manasikakum, haka nan ma salakakum fi saqar, ka kum, haka nan manasikakum. To abinda a hukuncin da zaka yi a nan wurin a ruwaya su shine kai idghamin kafin a cikin kafin. Fa idza qadaytum manasikum fadhkurullah, haka ma salakkum fi saqar. To wa'annan kalmomin guda biyu su kadai, in dai haruffa suka haɗu a cikin kalma ɗaya, wa'annan kalmomin guda biyu su kadai ake ma idghami ga Susi. Sauran kalmomi fa, idan muka samu wasu kalmomi haruffa biyu iri ɗaya a cikin kalma ɗaya, in ban da masu lakum da manasikakum, to sai aka ce ba a idghami, su kawai ake ma. Sauran kuma ba a ce ana yi ba. Kamar misali yaya? Kuma fatukuwa biha jibahuhum, haka wurin jibahuhum ga ha'un ga ha'un sun haɗu, an babu idghami.
Saboda ba a rawaito cewa ana yi ba. Ana idgham ne kawai wannan wurin na manasikakum da kuma salakakum. Kamar irin su wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ga kafin ga kafin, akwai idgham? A babu shi, ba rawaito ba. Saboda me? Saboda in dai a cikin kalma ɗaya ne, to daga manasikakum sai ainihin ma salakakum kawai. Shine abin da ke cewa baqil babi laysa mu'awwala. Sauran babin, ma'ana sauran misalai in suka zo cikin Alkur'ani, in dai ba biyun nan ba, to ba a dogara ga shi gare shi ba, ma'ana ba a rawaito ba ko kuma ba a ainihin samu wannan wato huskar ba. Haka irin tajri bi a'yunina, bi a'yunina, ai ga nunan ga nunan, akwai idgham? Babu idgham ga Susi, saboda ba a rawaito ba. In cikin kalma ɗaya ne, kalmomin nan guda biyu su kaɗai ne aka rawaito cewa ana yi. To amma yanzu za mu je a cikin kalma biyu, to nan ne ke da yawa. Malaki cewa ma kana min mithlaini fi kilmatayhima fala budda min idghami ma kana awwala. Wa ma kana min mithlain, duk haruffan da suka kasance a cikin kalma biyu, wato idan ka sami mithlaini fi kilmatayhima a kalma biyu, ba kalma ɗaya ba. Mun sani an ce in kalma ɗaya ne daga munasikakum sai salakakum, amma in kalma biyu ne fa, shine sai ki ci ka'ida mutarida, alqa'ida almutarida, cewa me? Fala budda min idghami ma kana awwala, ba makawa sai an yi idghamin harafin farko a cikin wato harafi na biyu. Duk inda aka samu harufa biyu iri ɗaya a cikin kalma biyu, harafin farko ƙarshen kalmar farko, harafi na biyu farkon kalma ta biyu, duk wannan ba makawa sai an yi idghami. Kamar irin fa yakidu laka kaida, laka kaida, ba makawa sai ka ce fa yakidu laka kaida, garwayewa sosai ana biya ma. Haka irin su ja'ala lakum, ja'ala la, kaga ja'ala, lamun ɗin farko cikin wata kalma, lamun ta biyu cikin wata kalma, to ba makawa sai idghami ya faru. Shi da malamin ya ba da misali da kansa a cikin baiti na 119, ya ce ka ya'lamu ma fihi hudan wa tubi'a ala qulubihim wal afwa wa'mur tamathala. Ya ce ka ya'lamu ma fihi, kamar ya'lamu ma baina aydihim, sai ka ce ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lam ma, ya'lamu ma, sai ka ce ya'lam ma. Tunda ka shigar da mimun a cikin wata, ba makawa sai ka yi idghami, ba makawa sai ka shigarwa din shine idghami, ba makawa sai ka shigar daga mimun ta biyu ɗin nan. Idan ka shigar daga ita kuma sai ka yi wannan dama, ba makawa. Haka nan fihi hudan, fihi hudan lil muttaqin, sai ka ce fi hudan lil muttaqin, ha'un da ha'un sun haɗu, to amma harafi na madda ya zo gabanin ha'un ɗin farko. To tunda harafin madda ya zo gabanin ha'un ɗin farko, ka'ida ce duk sadda idghamin ya faru amma sai ya zama gabanin harafin farko akwai harafin madda, ko alifin ko wawun ko yawon, ba makawa sai an idghami. Kamar alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kai alam tara kaifa fa, harafin madda ko kuma harafin le, zai ce alam tara kayfa rabbuka bi ashabil fil, saboda an samu ya'un gabanin fa'un, sannan kuma a shi ne da abin da ya faru, ba makawa sai an yi ja madda, sannan kuma a yi idghami, sannan fa'ala ra da lamun da ra'un mutaqariban ko mutaqaraban, idghami ya zan wajibi. Wa tubi'a ala qulubihim, zaka ce wa tubi'a ala qulubihim, tubi'a ala qulubihim wal afwa wa'mur. Hakanan al afwa wa khudh al afwa wa'mur bil urfi a cikin suratul A'raf, خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Kaga irin wannan idghamin akwai nau'in nauyi-nauyi, saboda harafin da aka ɗaure gabanin harafin da za a yi mai idghami harafi ne sahih, da harafi ne mu'tal wannan idghamin zai yi sauƙi, amma harafi ne sahih, don haka sai ya yi ɗan nauyi, kamar yadda ya faɗi can cikin babi da ke bi ma wannan ƙarshe-ƙarshe, ya ce wa idghamu harfin qabla sahha sakinun asirun, ya ce abu ne mai yawaya, wa bil ikhfa'i tabaqa mafsila Sai ya kasance ya halatta a yi ikhtilasi don ya fi sauƙin faɗi. Idan mun je za a ji misalin insha Allah. Akwai sharuɗa waɗanda sai sun cika ake idghami. Idan aka rasa wannan sharaɗin, to idghamin baya tabbata. Shine malam yake cewa idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin aw al-muktasi tanwinahu aw muthaqqala. To duk wannan bayanin nan idghami da sharadin idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin. Ta'un da ta'un in sun haɗu, idghami ya halatta saboda mithlan ne, mithlan ne. To amma ba ko ina ba. In ta'un ta mukhatab ce ta haɗu da ta'un ta mutakallim, to babu idghami. Misali, kuntu turaban wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu tu. Ai ta'un da ta'un sun haɗu, amma misali a hankalce ya kamata a yi idgham, amma ba za a yi ba. Saboda me? Saboda ya ce idza lam yakun ta mukhbirin. Ta mukhbirin ma'ana ta'ul mutakallim kenan, kamar kuntu tu. Aw mukhatabin, ko ta'un ta khitabi, anta tukrihu, afa anta tukrihu, ba za ka ce afa antuk, ko kuma ya laitani kuntu. A'a, ba a rawaito Susi yana irin wannan idghamin ba. Saboda mi? Saboda ta mukhbirin ce ta haɗu da wata ta'un daban, ko ta haɗu ta mukhatab ta wanda ake magana da shi ta haɗu da wata ta'un ta daban, babu wannan. Amma fa Bazzi, Ahmad al-Bazzi, shi ya rawaito irin hakan. Za a iya samun hakan sai yayi wani idghami mai ɗan nauyi nauyi. Duk da kuwa wato ba wai ta mukhabirin ko mukhatabin ba ne, a'a, yanayin ne ya ba da kamar irin wannan nauyin da ba a son, wato da ba zai yi ba. Duk da za mu zo ga wannan misalin inda qad azharu fil kafi sun ka kufuhu. A sai bada ke cewa ka kuntu turaban, kamar dai gabanin nan, awul muktasi tanwinahu, ko kuma a samu tanwini ga harafi ga harafi, amma na farko munawwan ne, kamar sami'un alim. Ai ga ainun ga ainun, amma ba za a yi da ba ga Susi saboda tanwinin da ke akwai. Tanwini kuma yana hana idgham, musamman ga irin wannan din. Au shine ya ce al-muktasi tanwinahu, wato wurin da aka kawace shi da tanwini. Wannan tanwini kawa ne ga kalma. Aw musaqqala, ko kuma inda aka samu tashdidi, harafin farko mushaddad ne, to haka babu tan idgham mushaddad a cikin wani mushaddad daban. Shine ya ba da misali kuntu turaban, kama kuntu turaba, anta tukrihu, ba za ka ci an tukrihu, afa anta tukrihu, ba za ka yi idghami a wurin ba. Wasi'un alim, shi ma babu idghami a irin nan. Fatamma miqatu rabbih 40 laila. Tammami, ba za ka ce tammi. Muthila, haka aka ba da wato misalin. Sai baiti na 122, wanda shine na ƙarshe da za mu tsaya insha Allah. Maliki cewa wa qad azharu fil kafi yahzunka kufruhu idh nun tukhfa qablaha litajammala. Wa qad azharu, haƙiƙa malamai sun ruwaito. Me suka ruwaito? Ayi izhari a wurin kafin din yahzunka kufru. Wa man kafara fala yahzunka kufruhu. Ga kafin ga kafin, a hankalce a idan aka bi ka'ida na cewa ma kana min mithlin fi kalmatayhi ma, duk aka samu harufa biyu a cikin kalma biyu, fala budda min idgham ma kana awwala, ba maka sai idghamin na farko. To amma ya zunka kufruhu shi ba za a yi ba. Me yasa? Idin nunu tukhfa qablaha, saboda an yi ikhfa'in nunun gabanin kafin, don haka babu idgham, babu idgham, an ɗauke maka yin idghami saboda nauyin kalmar ko kuma saboda nauyin faɗin idan aka ce za a idghami a wurin. Litujamma idin nunu tukhfa qablaha, saboda an yi ikhfa'in nunun gabanin kafin din, litujammala, saboda a kyautata wurin, ma'ana an rawaito wurin. Ba dai kai ba, kawai dai a rawaice ba a yi, a rawaice ba a yi, saboda kamar yadda na mata ai Bazzi shi yayi, an rawaito Bazzi yayi irin wannan idghamin. A misali, fa anzartukum naran talazza, fa anzartukum naran talazza, naran talazza, kaga za a yi gunna ikhfa'i, sannan kuma a yi idghamin Wato wannan abun nan a cikin ta'un. To sannan da yawa wa'inda yake banta da yin idghamin su, amma dai Susi an ruwaito babu wannan kalar ikhfa'i din. Ikhfa shine ɓoye nuna sakina ko kuma tanwini idan suka zo gabanin harufa 15 daga cikin huruful hijaiya. Sun za ta na kamar da sassan alsama dun tayyiban mun zurfi tukan ba a zalima, harafin farko a cikin kowace wato kalma daga cikin wayannan kalmomin. To saboda haka a wannan kenan a takaicin takaicewa. Muna fatar Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ƙara ganar da mu, ya ƙara zama a daidai. Sai zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.